Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu nan ina kan hanya nake karanta mummunan labarin mutuwar Major General Abubakar Rabe a hannun 'yan bindigan da suka kama shi. Wannan babban abin takaici ne, babban abin kash, kuma babban abin tir. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah kuma ya ba iyalin shi haƙurin jure wannan rashi na shi Major General Rabe. Kuma ya kamata 'yan uwa su gane cewa ran general ɗin soja bai fi ran duk wani ɗan Najeriya da ake kashewa a ƙauyukan Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi ko Borno da Yobe ko ɓangaren Kwara da Nasarawa da Niger wanda hare-hare suke ta ƙaruwa a yanzu ba. Ran general ɗin soja bai fi ran lebura, bai fi ran manomin da ake kashewa ba, amma kuma akwai babban darasi a wannan kisa, duk da ran nashi bai fi na sauran al'umma ba. Babban darasin kuma shine cewa 'yan bindigan nan fa suna ga sun yi ƙarfi da ƙarfin gwiwar da za su iya tunkarar kowa su yi masa cin kashi, kuma suna ga sun yi ƙarfin da za su tsokani gwamnati yadda suka ga dama, don suna ga kamar gwamnatin ta gaza wajen yi musu komai. A ce general ɗin soja, tsohon mai magana da yawun sojojin Najeriya baki ɗaya, shi ne 'yan bindiga za su kama, suna masa bidiyo, suna masa wulaƙanci tare da iyalin shi, irin wanda muka gani a cikin makonnin nan da suka yi wa General Raben, kuma yanzu gashi nan sun yi dalilin mutuwarsa. Na ga gwamnatin Katsina ta ce hawan jini ne da kuma wato ciwon sigan shi ya tashi, amma dai mun san cewa waɗannan mutane su ne sila, su ne sababin mutuwarsa. Akwai abin da a doka ake kira but for, tunda ai da ba su kama shi ba, da in wannan cutar tashi ta tashi, ko zai sha magani ko zai tafi asibiti, kuma ko da kwanan shi ya ƙare ya rasu, bayan an yi iya ƙoƙarin magani ne da zuwa asibiti. Amma da yake sun kama shi, sun sa shi cikin baƙin ciki da ƙunci da wahala, sai kuma gashi cutar ta tashi, kuma su ba su da maganin da za su masa. Kaga kenan a dokance su suka kashe shi, ba ciwon siga ko kuma magana ciwon wato hawan jini ba, tunda su ne suka yi silar tashin ciwon sigan da ciwon hawan jinin, kuma ba su da maganin abin. Babban darasin a nan shine mutanen nan fa kullum ƙara ƙarfi suke yi, kuma ba a kan General Rabe aka fara ba. Ba a jima ba aka kama Brigadier General Maharazu Tsiga, ya yi kwana 56 a hannun 'yan bindiga a bara, kuma rahotanni suka tabbatar da cewa sai da aka tara maƙudan kuɗaɗe aka biya su suka sako shi. Shi alhamdulillah sun sako shi da ran shi. Amma 'yan bindigan da suka yi masa wannan abun, ba mu ga an tashi an musu wani abu na musamman da yake nuna cewa sun taɓa general ɗin soja ba. Haka kuma kafin shi, Major General Alkali, 'yan bindiga mugaye marasa imani suka tare shi a Jos, suka yi masa kisa na wulaƙanci, suka ɗau gawarsa kuma suka jefa ta a cikin rijiya. Daga ƙarshe kuma aka yi bincike, har rijiyar da suka jefa gawar sai da aka kai mu aka nuna mana, ga bidiyo ga hoto, cewa sun ansa laifinsa, har sun kai masu bincike rijiyar da suka jefa gawar shi, amma har yau ba a hukunta su ba, yau tsawon shekaru nawa da kisan shi. Me ake goya wa 'yan bindigan nan shine za ku iya taɓa general ɗin soja, za ku iya kashe shi, ba abin da zai same ku, za ku iya sanadiyan mutuwarsa, ba abin da zai same ku, za ku iya karɓar kuɗin fansa, ba abin da zai same ku. Kuma wallahi in aka ci gaba haka, to haka za su yi ta kama janarolin sojojin, haka za su yi ta kama manya-manyan tsofaffin 'yan sanda. In muka yi wasa za mu ga sun koma kan sarakuna, za su koma kan kwamishinoni, za su koma kan ministoci masu ci da waɗanda suka sauka. Duk wanda yake gani ma shi shafaffe ne da mai, wallahi sai abin nan ya cinye shi. Tunda ai ba wanda ya kai general ɗin soja tsammanin shi shafaffe ne da mai, amma ga abin da ya same shi. Kuma rashin tsaron nan kullum ƙara daɗewar da ya fa ƙara lalacewa al'amarin nan yake yi. Kuma tsoron da nake na sha faɗa shine kada fa Najeriya ta shiga halin da waɗansu ƙasashe suka shiga, musamman a wajajen wato Amurka ta Yamma, a Amurka ta Kudu, Southern American countries ɗin nan, ƙasashe irin su Ecuador. Ecuador kimanin shekaru 2 da suka wuce, ɗan takarar shugaban ƙasa ne ya hau mimbarin siyasa.
Ya ce zai yi maganin cin hanci da rashawa, ya magance 'yan bindiga da ke damun Ecuador. Suka fito suka yi masa gargaɗi, suka ce kar ya ƙara magana a kan shi. Su 'yan bindigan suka ce kada ya ƙara magana a kansu, in kuma ya ƙara magana a kansu za su kashe shi. Ya ƙara magana, wallahi ba a yi sati ba suka je suka harbe shi a gurin kamfen ɗin takarar shugaban ƙasa. A Haiti, kwanan nan rahoto ya sake fitowa a Haiti cewa 'yan bindigan Haiti kuɗin da suke tara duk shekara ya fi kuɗin da gwamnatin Haiti take tarawa. Haka Somaliya, kuɗin da Alshabab suke tara ya fi kuɗin da gwamnatin Somaliya take samu a haraji. Mu je mu duba ƙasa irin su Myanmar, yadda 'yan bindiga suka fi ƙarfin gwamnati. Mu duba ƙasa irin su Mexico, inda aka kama manyan shugabannin 'yan ƙwaya ba a ma iya ajiye su a Mexico saboda sun fi ƙarfin gwamnatin, sai dai a kai su Amurka a ajiye. Nan muke so Najeriya ta koma? Mutanen nan suna ƙara samun kuɗi in suka yi, wato suka yi garkuwa da mutane aka biya. Suna zuwa su ƙara siyo makamai da wannan kuɗi, kuma kullum ta Allah da suke wannan aika-aika ƙara samun gogewa suke yadda za a amfani da makami, ƙara samun gogewa suke yadda za a kashe mutum in sun tashi kashewa, ƙara samun gogewa suke yadda za a saci mutane in sun tashi sata, ƙara gogewa suke yadda za su kai hari. Sannan 'ya'yansu suna tasowa suna shiga cikin wannan abun. In fa ba mu magance wannan abun ba, wallahi zai cinye kowa. Za a je inda fa ƙiri-ƙiri 'yan bindigan nan za su fi ƙarfin gwamnati. Kaga kenan yanzu babban aikin sojojin Najeriya shine su tashi su nuna cewa lalle an taɓa janaral. Kowa ya sani Kacalla Muhammadu ne ya kama shi. Suka fito suka yi bidiyo cewa mu muka kama shi. Suka ce ga bukatunsu, yau sun yi sanadiyan mutuwarsa. In har sojojin Najeriya suka kasa kaca-kaca da dabar Kacalla Muhammadu, suka kamo shi kamar bera ko a mace ko a raye a cikin sati 2 zuwa sati 3, to suna nuna cewa za a iya taɓa su a sha lafiya. Kuma wallahi in aka yi wasa wata ran ministan tsaro ma sai an kame shi. Janarori yanzu ba muna magana retired retired ba ne, su Maharazu, su General Alkali, su General Rabe, wallahi sai an kama mai ran ma in aka ci gaba a inda ake nan. Kuma yan siyasa ba su tashi sun yi abin da ya dace ba, wallahi su ma masu ci da waɗanda suka abin nan da suke ganin sun girma suna da ƙumbar susa, su shafaffu ne da mai, wallahi wannan abin sai ya cinye su. Ya kamata gwamnati, musamman sojoji da suke yakan waɗannan mutane, su tashi su yi abin da ya dace. Idan gwamnati ne ba su ba su isassun kuɗi ko makamai ba, su fito su faɗa me suke tsoro, me yasa suka yi shiru. In Najeriya ta koma irin Mexico ko Ecuador ko Haiti ko Myanmar ko Somalia, to wallahi kowa sai ya wahala. Kuma dama talaka ba daɗi yake ji ba a Najeriya a yanzu ma. Su masu kuɗin nan, masu kumbar susa da 'yan siyasa da manya-manyan sojoji da alƙalai da lauyoyi da wane da wane, su ne za su fi kowa shiga bala'i in ƙasar nan ta shiga ƙasar halin da wasu ƙasashe suke a ciki. Kuma hanyar da muka kama kenan in ba za a tashi a magance wannan matsalar ba. Fata na Allah ya sa mu dace. Janaral Rabe, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa sojojin da suke kai yanzu su koyi darasi daga wurin shi. Muna fata Allah ya gafarta masa. Shine shekarun baya ake hira da shi a rediyo duk lokacin da aka kai hari ya fito yana cewa ai sun kusa magance matsalar rashin tsaro. Yau ga matsalar rashin tsaro ta cinye shi. Ba ina faɗan haka ba ne don mu ga laifin shi, a'a, don waɗanda suke kai yanzu masu magana da yawun sojoji da masu kula da yadda ya kamata a yaƙi da 'yan bindiga da masu kula da kuɗaɗen makaman da ake fitarwa da masu kula da walwala da sojojin da wato da walwala da albashin sojojin da suke ƙasa, wadda kullum suke kuka cewa ana cutar su, ɗan ƙanƙanin albashi da alawus ɗin ma cinyewa ake ba a basu. Waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su koyi darasi daga abin da ya faru da wannan janar ɗin da janarorin baya, su gane cewa in fa ba su magance wannan abin ba, in bai ci su suna cikin ofis ba, in suka sauka daga ofis wannan abin zai iya cinye su. Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake da hannu ta kusa ko ta nesa a wannan matsala, Allah ya magance mana shi, Allah ya warware da aniyarsa, Allah ya daidaita su, Allah kuma ya magance mana wannan matsala ya zaunar da ƙasar mu lafiya.